Kuma akwai wata ƙungiya, muguwar ƙungiya, wato ƙungiyar Kaulasan da fata bisa ya ɗaure nu'ara. To wannan ƙungiyar yau kamar shekara 18 mun je wa'azi a wajen Ancau, sun buga a wata jarida suka ce wasu ƙungiya ce ta Kiristoci, kowa ya je ya sayi bindiga. Sai dai ku manta, ba su faɗa ba. Ƙasar da suka faɗa Najeriya ba su da ma'aikatar tsaro, ba su ji maganar ba. Wannan maganar ta tsaro ce ko ta mugunta ce? Ya kamata da sunan ƙungiya wani ya faɗa a bashi. To akwai ƙungiyar Kaulasan da fataha bisa ta ɗaura nu'ara, in ka zo karantawa ja. To kaga wannan ta faɗa ta ce wai a sai bindigogi. Mun je wa'azin Ancau, na ce muna da tambaya gare ki ƙungiyar kafirci, in kin sai bindigogin me za ki da su? To da su da sauran 'yan Najeriya ba wanda ya bani amsa. To ga ɗaya daga cikinsu ya karɓo kuɗi ya ce sai ya haɗa yaƙi da musulmi da kirista. Inda wannan a cikin tarihin Najeriya a zai a duba, in babu to na yi kure. Akwai daidai ne mutumin da ya zo wannan ƙasa mai albarkatun tattalin arziki mai yawan jama'a, ana zaune haka siddan, mutum ya kama firaminista ya kashe, ya kama Sardauna ya kashe, ya dawo aka ce an yafe shi, ya dawo ya ce zai yi Biyafara. To kai yanzu wanda ya zo yana cewa a harbi ofisoshin 'yan sanda da na sojoji, kowa aka samu a kashe, komai haukanka ka ce bai yi laifi ba. To in an suka tafka irin wancan laifin, sai zo tsaya na cewa ina lauyoyi ne ku sa baki, ina alkalai ku sa baki, ina malama ku sa baki. Wannan maganan ma in ba ku manta ba na sha faɗa. To ku duba alherin da muka samu zuwan gwamna Lalong a nan Jos ɗin nan, sai da aka dinga jefawa hatta mai sai da gauta bom a zamanin gwamnatin can da suka wuce. To mai sai da gauta ya samu, baka bashi kuɗin da aka bashi ba, ka kashe shi. Sai Allah ya kawo mana gwamnatin Buhari. Akwai talakan da bakinsa da namu ya ce ya samu kuɗi naira 200,000 an sako masa, an ji sir kwal alat. An yi wannan a zamanin gwamnatin wa? Wace? To da mai kashe mai gauta da mai baiwa talakawa, shi abin ma da aka ce wane ya samu 500,000, wane ya samu 300,000, to mu kanmu 'yan Najeriya mun san da ta Buhari ne da an raba mana miliyan miliyan, dan ya taba faɗa. Wayansu 'yan majalisa marasa kirki suka ce wai ka a ɓata mu mu talakawa, su a ba su su kaɗai. Ce to akwai rana ƙin dillanci ai. Allah ya saka wa Buhari da alheri, Allah ya saka wa Lalong da alheri. Jama'a, idan aka yi wani gurungun masata, security suka kama shi, sai aka ce ya kar wane da wane da wane, sai wani ya ce to shi an kama wane, ya ce ya zo a bashi beli, bai yi laifi ba, shi a bashi ya koma gida ko a kama. Sai aka ce an kama, sai wani lauyoyi suka ce ga ƙungiyar lauyoyi, don me za ku kama su? Ranar da aka yi ta kashe mu aka kama mu lokacin miyagun gwamnati, kun taba jin ranar da lauyoyin suka zo suka bi kadinmu? Kai wayancan lauyoyi a tuhume su. In dai dokokin Najeriya sanin lauyanci shine kare mutumin da ya yi ta'addanci, sannan wanda aka je aka haharbe musu 'ya'ya, Human Rights Watch su je su ce za su kare haƙƙin 'yan adam, amma an kashe yara sun yi shiru. Lauyoyi an ɓata Filato sun yi shiru, an yi kashe-kashe An kama masu laifi sun ce ina wuta su haɗa. To shugaban ƙasa Buhari, gwamna Lalong, gwamnonin Najeriya, da Allah mai hattara da wayannan. Duk wanda aka kama ɗan fashi ya ce ya zo karɓarsa, to ku kun fi ni sanin security. Abinda security gaskiya ya gaya muku ku bi. Magana ta ƙare ko? Sannan daga ƙarshe-ƙarshe, ya jama'a, a madadinmu zan yi wani roƙo ga mai girma shugaban ƙasa da mai girma gwamnan Lalong. An kulle mu, wani ran da aka kulle shi baya da mudun masara. Da Allah a buɗe mu. Yawa, a bar mu mai sallah, mai azumi, mai addu'a. Dabara ba ta ɗaure kaya sai da igiya. Ɗan adam akwai abin da yake iya daurewa, amma ciki ban da yunwa. In kuma ana musu, wanda ya zo ya ɗaura mutane ya ce to ga kwana 10 nan su zauna kansu ci kansu sha, to sai ya samu wanda ba zai iya haƙuri ba. Da Allah gwamnati, muna ganin darajar da Allah ya baku, da Allah ku buɗe mu. Mu ba masu ɓanna ba ne. Yanzu yawan nan namu miliyoyi, ba don Allah ya samu masu kyan hali ba ne, da irin wa'yancan ne da ina Najeriya. Amma kuka ce mu zauna, muka zauna. Menene aka ce? Wani ne a can haka ya tare musulmi ya kashe su, sunansa a rubuye ko wane ne? Sai aka ce to do mu a zo a kulle mu. Tuni ba mu ba mu muka yi aiki ba, mu kuma mu ake kullewa. To jama'a, mu ci gaba da haƙurin. Haƙuri baya ɓaci, haƙuri abin manzan Allah. Amma jama'a, na isar da saƙo ga shugabanni ko ban isar ba? Talakawa ba yawanci fa ba mu da abinci. To kafin gwamnati ta tanka, a cikinmu wani ya fi wani samu. Da Allah duk mai wani abu, da Allah mu taimaka wa maƙwabtanmu, mu taimaka wa 'ya'yanmu da matanmu. Da Allah a buɗe mu mu samu a shigo da hatsi, a shigo da tumatir, a shigo da tattasai, a shigo da sauran abubuwa. Wato da ruwan ciki ake jan na rijiya. Mu kuma duk ran da Allah ya amsa addu'an nan aka buɗe mu, to mu nutso, mu nuna wa Allah mun gode, mu yi wa gwamnatocin addu'a alheri. Allah ya riƙe musu mulkinsu, Allah ya zaunar da su lafiya. Wayancan miyagun mutane da suka tara musulmi suka kashe haka siddan, to ni ba na ce mai hauka, muna da shugabanci. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu hikima da ƙa'ida da shari'a, ya ce al'ummar musulmi, man ra'a minkum munkaran, wanda da a cikin ku ya ga abin da yake ba kyau, Allah ya hana, ya ga ana kisan kai, ko ya ga ana sata ko kidnapping, suna cikin munkar ko ba sa ciki? To falyughayyirhu, ya canza wannan abin a daina, biyadihi, da hannun ƙarfinsa na iko. Dala yanzu sunan kowa a cikin mu shugaban ƙasa? Guda nawa ne a Najeriya? Wannan ya shafi shugaban ƙasa ko bai shafa? Kowa a cikin mu na shine gwamna? To a jihar nan muna da gwamna ko ba mana? Falyughayyirhu biyadihi aikin talaka ne ko aikin gwamna? Yawa, a nan Jos Arewa ba mu da shugaban ƙaramar hukuma? To guda nawa ne? To falyughayyirhu biyadihi, ya canza da ƙarfin mulkinsa, namu ne ko nasa? To kaga kowa ya san ga iya nawa, ga iya wanda ba nawa ba, kuma wanda za mu iya shi Allah ya yarda mu yi. Sai Allah ya ce, annabi ya gaya wa duniya, faman lam yastati, wanda ba zai iya canzawa da ƙarfinsa ba dan baya da mulki, fa bi lisanihi, ya yi amfani da bakinsa ya yi wa'azi, ya ce kar a yi ɓanna, ya gaya wa hukumomin, ya yi amfani da bakinsa ya gaya wa DPO yankinsu, ya gaya wa Masu aikin tsaro ya gaya wa mai unguwa, ya yi da harshe ko bai yi ba? Shi zai iya yi da hannu? To kar mu shiga abin da ba za mu iya yi ba. Yanzu za mu iya ba sojoji umarni mu ce ku yi can haka, ku yi can haka? Amma za mu iya faɗa mu ce ga unguwa kaza wani munafiki ya buɗe gidan ƙwaya, ko ba za mu iya faɗa ba? To fa bi lisanihi, mun ga abin da ba kyau mu canza da harshen mu. Ba mallam ya zaɗe wanda shi da harshen ma ba zai iya ba, dan ba a aiki da ka sai da ilimi. In ba ka da ilimin da za ka yi wa'azin, to fa bi kalbi, ka ƙi jinin ɓarna a zuci. Kar mu ba da haɗin kai a aikin ɓarna. In an zo ana gyara mu goyi baya. To Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Shugaban ƙasa, manyan rundunonin sojoji, 'yan sanda, daraktocinmu na 'yan agaji da sauransu, da Allah a sake zuba wa abokan aiki ido. Muguwar magana can da aka faɗa wai an je wata ma'aikatar soja wai an daki wani soja, to Allah ya sa ka a sake. Najeriya na a duniya tana cikin na kan gaba-gaba a ƙarfin soja. Wallahi ba don haka ba da Faransa ta zo ta wargaje mu, ba da haka ba da Ingila ta zo ta wargaje mu, ba da haka ba da Amerika ta zo ta wargaje mu. To amma duk wani shugaba zai iya abu ba haɗin kan al'ummarsa? To duk gaba ɗaya mu taru mu roƙa wa shugaban ƙasa nasara da ƙarfin mulki, mu roƙa wa gwamnonin jihohinmu nasara da ƙarfin mulki akan gaskiya da adalci, mu roƙa wa shugabannin ƙananan hukumomi nasara da ƙarfin mulki da adalci. Ƙasar da babu shugabanci sun yi asara. Ina Somaliya, Turawa sun watsa ta. Ina Libya, Turawa sun watsa ta. Ina ƙasa kaza, Turawa sun watsa ta. Yaya aka yi? Sun zuga 'yan ƙasan sun cinna wa ƙasarsu wuta da kansu. Wanda ya cinna wa ɗakin gyatumarsa wuta, ina zai koma? Kuma ko ina ya koma, ya koma da fushin Allah. So da haka mu yi wa shugabanninmu addu'a, mu musu fatan alheri. Sanda muke musu addu'a, Allah zai ƙara mana son su. Su ma sun ji mun ƙarfafe su da addu'ar, za su tsaya. To gaskiya ko masu mulki, a fayi hukunci, a fayi hukunci. Mugun sojan can in kuka bar shi ya ce zai haɗa faɗa. Mun san ku ba kwa son faɗan, don gashi kuna ce ka a yi, har kun kulle mu, mun goyi baya, amma mun ce a sauri a buɗe mu. Ko masu hali a taimaka talakawa. Kowa ya yi, Allah ya sani, kuma zai mana albarka. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da jihar Filato lafiya. Allah ka zaunar da dukkan jihohi lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin imaninmu da rayukanmu da lafiyanmu da zaman lafiyanmu. Ubangiji, masifin can Allah ka cire su daga Najeriya. Allah ka cire su daga duniya. Allah ka zaunar da Mamlakatin Arabiyyatu Saudiya lafiya. Allah ka raba mu da munafukan Maka. Allah ka raba mu da munafukan Najeriya. Allah ka raba mu da munafukan Masar. Allah ka buɗe mana haramaini. Allah ka dawo mana da lafiya da zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.